Kyawun mace ya kasance tana ɗakin mijinta.
Ka fito ka gaya musu magana gaskiya da gaskiya, babu wani maganan kewaye kewaye ko wani kwana kwana. Yarinya ba za ta koma. Guda nawa take yarinya? Ba dole yarinya ta dinga yin yaji kullum ba.
Duk irin matan da suke garin nan gashi nan kamar za su ja rigarka, don Allah aure ni, ka aure ni.
Jimai.
Wanda mataka ba ta rena ka.
Na gode, Allah ya saka da To.
Ko da naman kaza. Ko da jan nama, ko da tsire haka, insha Allah za ka zo ka bani labari.
To, na gode.
Aljanna tana tafin kafarsa, sai aka ci haɗa ta da wanda ya fi karfinta.
Ango kenan. Kaga inda kake walƙiya, kake wani haske kuwa. Ango.
Da zaran ta ji gyaran muryar namiji, ko a gida ko a cikin gidan nan ko a makota, sai ka ganga baki ɗaya ta firgice.
Ayya, ai na haƙura ita. Tuni.
Saje, ni kake gaya ma wannan magana tsage-tsage kamar ni ba surukinka ba?
Surki? Ai da kenan. Ai yanzu na san kaina. Ba na yarda in ɗauki wulaƙancin kowa. Sai na aiko kenan kasan na rabu da ita?
Anya kuwa kai ne Malam Saje?
Ka tambayi matarka lokacin da take gaya min cewa surukinta ya fi ƙarfin yarta. Wannan lokacin ina kunya ko ta surkantaka yake? Sai yanzu ba ta san ni surukinta ba ne dan ban san kaina ba. Ajin kunya mara kunya asara ne. Zancen kunya tsakanin da ke ya wuce. Wani mahaifinta? Ni ne mijin nata ai. Yanzu ga matata ta yi yaji, wai na tafi biko. In kaga wulakancin da aka min, kare ma ba zai ci ba.
Ni fa a gida an ce kada in ƙara kula irin tsohon banza kawai.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
An ka gemun ka amma kana ma yara ƙanana magana. Allah ya kan kawai.
Wannan mata ya yi maka wulakanci, ki kawo kudinki ki je ki siya mata a wani wuri. Wetin happen?
Kamar Iliya, zan zauna ne ina cikakken namiji a ce ban da mata?